Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 16.
Ko kallon su bai yi ba, ya ce, "Bilkisu, minti 2." Ya ɗan gefe can nesa, ta yi tsaye. Sadiq ya kalle ta, "Ki je, kada ya ƙara ɓata mana lokaci. I will talk to him, please." Ta wuce kanta ƙasa, ta rasa inda za ta sa ranta, ta tsaya nesa da shi. Ya kalle ta, "Ki matso ko ni na zo na. Ina jin ka daga nan." Taku ɗaya ta gan shi gabanta, "Wallahi kina motsa ina kama ki," ya faɗa. Ta yi ƙasa da kai. "Tawa ta same ni, Bilkisu," ta ce a zuciya. "Ya kamata ki yi min godiya ko? Ko na yi laifi ne?" Na gode, Allah ya biya. "Good," ya ce yana murmushi. Ya kalli hannunsa, "I really like this watch, honestly." Ta ce, "Hmm, kawai. Yanzu hankalinki ya kwanta, kin kuma yarda da ni tunda kin ji na fito daga babban gida?" "Mm," ta ce a taƙaice. "Gobe ba lecture ko?" Ta ce, "Mm." "Sai dare kenan za mu haɗu?" "Anwar, dan Allah ka rage zuwa wurina, ba na son abin da zai affecting karatuna gaskiya." Ya ƙura mata ido ya yi shiru har sai da ta ɗago ido ta kalle shi. Ta mayar da kai ƙasa. Kamar zai ci wani abu sai kuma ya fasa, ce, "Okay, I will try." Ta ce, "Na gode, sai da safe." Ya matsa baya kawai ya bata wuri ta wuce, ta ɗan kalle shi kaɗan, fuskarsa ta canza alamar damuwa. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, kamar ta yi magana kuma ta fasa ta wuce. Sadiq na tsaye, sa Aisha kuma sun shiga da kayan. Ta mishi sai da safe ta wuce. Har ta shige idonta, idonsa na kanta. Ya kalli Sadiq, shi kuma ya banka mashi harara. Wannan rawar ƙafar ita za ta I don't know how to control myself. Abin ya fara damuna. Wata muguwar dariya Sadiq saki tare da faɗin, "An zo wurin." Murmushi kawai ya, "Kana hauka ne? Ka yi mata irin wannan shopping ɗin? Wallahi Bilkisu da kake gani ta bambanta da kowace irin mace. Class ɗin yarinyar yayi yawa. Could you imagine she refused to take abin da take so sai da ta ga da gaske zan kwashe kayan shagon? Da sai ka bi ta a haka for once. Gaba ɗaya idan kun ƙara sabawa sai ta ɗauka." "I don't think so. Kuma waɗannan banzayen dollars ɗin ne suka rikita ta. 'Cause har muka ƙare she was shocked but cold. Gaskiya ta firgita. Ya kamata fa ka kama kanka gaskiya. Wallahi kada ta birkice maka kuma ko ta tsorata, tsoron ya sa ta guje ka." "I said I will try," ya faɗa yana yarfa hannu. "An ka rage kakkama ta fa. Ba laifina bane wannan fa. Sadiq, yarinyar nan fa ba za ka gane ba. Wallahi sai muna tsaka da magana sai ta nemi guduwa. I told her this is what will happen idan ta yi, she refused to listen. And I have no choice than this is not an excuse, idiot," ya katse shi. "Ya kamata fa ka duba kada ka zo ka kasa shawo kanta bayan ta rikice maka." "Na ji, zan jaraba. Yanzu ai hankalinka ya kwanta. Ka faɗa mata ina da kuɗi." "Kuna da kuɗi dai, ba kana da shi ba. Bari ka ji na faɗa maka, a yanda ka yi mata yanzu wannan kaɗai ce hanya da za ta fishe ka. Kana tunanin ko da kuɗi na ne da gaske kana iya wannan gabatarwar? Ka yi abin da hankali zai ɗauka mana, amma yanzu na faɗa maka kuna da kuɗi, ko me ta ɗauka za ta ajiye. A yanda ta firgita som muka faɗa mata bayan wannan, wallahi ko da ta yarda a fili, a zuciyarta za ta ci gaba da waswasi, kuma haka zai haifar mata da bincike a kanka. Ka yi tunani mana." Kuma fa haka ne, yauwa. Amma yanzu kaga ta san kai ɗan masu kuɗi ne, zaka iya komai, shi kenan. Ya ajiyar zuciya. "I too much like you, Sadiq." Suka ƙyalƙyace da dariya tare da tafawa. Aisha kaɗai ta tarar ɗakin a zaune ta tasa kaya gaba tana kallo. Ko takalmi bata cire ba ta faɗa bisa katifa. "Aisha, na shiga uku. Wai ya aka yi ne? Faɗa kuka yi da Anwar ɗin bayan fitar ku? Na ga alamun kin yi kuka, shi kuma sai ya ɓaɓɓata rai yake. Aisha, Anwar ya fi ciwon ciki." Ta kwance mata zance kaf. Ko kaɗan Aisha bata razana ba, sai ta murmushi ta ce, "Ni wallahi na san Anwar ɗan manyan mutane ne. Haba, ki tsam da rai, ki kalle shi da kyau. Ya miki kama da mazauni ƙauye? Ko fatar jikin Anwar kika kalla kin san ana rayuwa cikin AC da jin daɗi. Bari in baki ƙaramin takadiri, ki kalli yanayin shigar da yake yi, duk kayan Anwar tsadaddu ne daga manyan kamfuna manya-manya irin su Gucci, MIS, CK. Ke ga su nan, ji takalmomin da yake sawa, haba mutane, ni wallahi na san ƙarya ne a ce duk Sadiq ke musu, sai dai na yarda shi ke yi ma Sadiq ɗin saboda ko dressing yanayin ɗauka a jiki ma ba ɗaya ba, ko da ko iri ɗaya suka saka. Ji lokacin zuwan su Daddy ke baki lura ba ne, amma wallahi wani taku da Anwar ke yi na san yaron ya ji bariki wallahi. Ki ni al'amarinsa ya fara bani tsoro Aisha. Haƙuri zaki, son ke ke kuma ya kasa furtawa. Kawai idan ya miki kina son sa, ina baki shawarar kada ki bari wata ta yi miki shigar kutse. Sannan kada ki yarda ki nuna kin san inda ya dosa, ki bar shi har ya gaji ya furta idan da gaske yake. Ko da yake wannan hauka hauka haukan da ya fara tabbas saura kiris ya furta. Aisha, bana iya wa Anwar har ga Allah, ba kya son sa?" Ta tsare ta da ido. Ta shiru ta kasa magana. "Kin ji?
Idan bai miki ba, ki faɗa mishi ya rabu da ke. Na ga dai yadda 'yan mata ke neman kashe kansu saboda shi, amma ke ya zaɓe ki kamar tumun dare. Zaki understand me, please. I will never understand you.
Namiji kowa da kalar soyayyarsa. Anwar miskili gadararre wanda ya raina kowa, ki je kina bada labarin da kike bani yanzu. Wani sai ya mare ki saboda cewa za su yi ƙarya kike yi. Amma ni ga nauce ba jiyau ba. Amma jiyan da yake miki rawar kafa, wallahi yanzu da ana farkon dawowa ba mutane, amma tabbas ne ya san wannan semester ɗin akwai daru, za a yi kallo. Sai ki dage. Abin da ke tayar min da hankali kenan wallahi. Ta yi dariya, zai cire miki, na san dole ya wani abin ba a gabansa zai faru ba. Aisha, yanzu ni ya zan yi da waɗannan kaya ni Bilkisu? Ci za mu yi yanzu fa aka dawo. Ai wallahi mun gode. Wayarta ta fara ƙara, ta kalla Aisha, anya Anwar zai bar ni na yi abin kirki wannan semester ɗin? Ta yi dariya ta kwashi biskit ɗin da wasu tarkace ta ce ke ni sai da safe. Ta ja mata ƙofa. Ta kanga wayar a kunne ba tare da ta ce komi ba. Ko har wayar ma an sanya mata doka? Ya faɗa yana ‘yar dariya. Hmm kawai ta ce. Ke na gaji da hmm ɗin nan da kike neman ki ringa kawo shi, bana son sa. Ki buɗe baki ki min magana, kin ji ko? To, ta ce a hankali tana marmashi. Da gaske ba kya so ina zuwa wurinki? Ita ce da sauri. Saboda me? Ta rintse ido, anya mutane sun san Anwar kuwa da ake mashi shaidar baya magana? Kin yi shiru, ya katse ta. Haka nan bai yiwuwa ki faɗa min dalili ko kuma gobe ki gani. Dokar Daddy ce, sannan zuwan naka zai ringa haddasa min fitina tsakanina da 'yan matanka. Idan kuma aiki yayi nisa zan samu raunin karatu. Zuwa gidan naku. Zuwa gidan naku? Eh, fine, zan daina zuwa shikenan ko? Ita ce tana murmushi. Idan zan ganki mu yi magana kuma fa? Sai na same ka class. Fine. Gobe mu haɗu new lectures room by 4. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Ta bayar da kallo ta ce ikon Allah, Allah ya kawo ni ni Bilkisu. Ta yi shiri daga sallar la'asar ɗin. A hankali take tafiya, ga nisa daga masallaci zuwa classes ɗin. Kanta a ƙasa kaɗan kaɗan take gaisawa da mutane. Ƙugin mashin ta ji a bayanta, ta yi saurin ƙara matsawa gefen titi. Gabanta suka tsaya, ya sauko sanye da ƙananan kaya kamar kullum, ya rufe ido da facing cap. Ajiye ni a nan. Ta ɗago ido da saurin jin muryarsa, shi da Sadiq ne bisa sabon mashin fari duk leda jikinsa. Sadiq ina wuni, ta faɗa tana murmushi. Lafiya lau Bilkisu. Ta ɗan kalli gefensa, ina wuni? Ya kamar bai ji ba. Ta ce ai ka ji tsiyar shi, dizgi, wurinsa bai ɗauke shi bakin komai ba. Ka kawo min upstairs yanzu. Please, ya faɗa yana kallon sa, ya juya da mashin ɗin, shi kuma ya jera da ita suka ci gaba da tafiya bai ce komai ba. Ina gaishe ka amma kai shiru. Ya ɗago ido cikin facing cap ɗinsa. Kin ce Sadiq ina wuni, ni kuma kin wani ce ina wuni, sunan nawa yana miki wahalar faɗa ne? Murmushi ta kai, ikon Allah. Wai haushi ka ji? Anwar ina wuni? Sunana Hamza. A nan kuma ɗaya fa. Sunan da kowa ke kiran ka zan ambata, sai dai idan kana neman magana ne sai in ji. Shiru kawai yayi mata. Ta yar dariya, yau gadara ake ji? Ta faɗa cikin zuciyarta tana satar kallonsa, yana ta faman shan ƙamshi yana ɓata rai. Maganar me za mu yi kace mu haɗa yau? Kina sauri ne? Ta yi dariya, oni Bilkisu, halin bani da ikon tambaya. Murmushi kawai ta gefen kunci. Suka shiga class ɗin, ba kowa sai mutum ɗaya, shi ma da alama caji yake yi. Kasancewar farkon semester ne. Ta toge bakin seat, ya kalle ta, wuce ciki ko ni zaki saka cikin kujera. Ka zauna ni bari. Ya ingiza ta da ƙarfi ta yi cike bita, dole ta matsa da sauri. Kada ya ƙara kama ta. Kina da gardama, na faɗa miki idan baki son ina kama ki ko taɓa ki, kada ki min gardama, amma da alama kina da kunnen ƙashi. Ya ƙarasa maganar yana zama kujerar kusa da ita. Da sai ka bada tazarar kujera ɗaya, tunda magana ce za mu yi ba karatu ba. Ba zan yi hakan ba. Ta yi shiru tare da sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. Ya su Daddy? Lafiya lau. Ɗazu mun yi waya ya ce min za su tafi Paris da Momi. Haba, Allah, ya yi murmushi, ‘yan gayu. Ta ɗan harare shi. Da fatan baki sanar da ƙawayenki abin da ya faru jiya ba. Kin san bana son yawan surutu ne, yasa bana nuna ni ɗin wane ne. Aisha ce kuma ta riga na sani. Ta san me? Kuna da kuɗi. Ki ce wallahi. Ta murmushi, Allah kuwa ta bashi labarin yadda suka yi. Ya ɗan yi tsoki kawai dan ina saka kaya masu kyau shi zai nuna masa ina da kuɗi. She knows well. I ɗin an dai gano ka ai. Ya ɗan yi dariya kawai. Wace magana za mu yi kace na zo? Ba gashi muna yi ba, ko wata ta daban kike so mu yi? Tsayuwar mashin ɗin Sadiq ya sa maganar da za ta yi ta koma. Ya ɗora kai bisa tebur ta bi bayan shi da kallo. Ko baka lafiya ne yau? Na ga duk kayi sukuku Anwar. Sadiq ya shigo da ya ajiye ledoji bisa tebur ɗin. Gashi nan zan je na karɓo saƙo, Isa kai ta, idan ka gama ka kirawo ni. Bai ɗago kai ba, yana duƙe ya rufe ido kawai. Ta yi shiru tana kallon sa. Anwar, ta kira shi a hankali. Ya ɗago kai, ya aka yi? Baka lafiya ne? Ta yi matsa fuska, yunwa nake ji. To ba gashi nan ba Sadiq ya kawo maka? Ya kawo maka ba kuma kana jin sa Anwar kamar ƙaramin yaro ka yi shiru. Fiddo ki ban, ya faɗa tare da kokawa ya kife. Bata san lokacin da ta yi dariya ba, ta miƙe tare da saka hannu, ta janyo ledar sai gogar jikinsa take yi, ya ƙi kuma gyarawa. Ta fiddo Hollandia biyu, milk and strawberry, ta shiga shi, ta faɗa tare da fiddo wata leda ƙatuwar gasassar kaza ce, ta ji cabbage da kayan miya, naɗe a foil paper. Ta buɗe, ikon Allah, daɗi za a ci Alhaji Anwar.
Ya ɗago yana ‘yar dariya, ke ni wallahi tuwo nake son ci miyar kuka. Ta kalle shi, ka iya tuƙawa ko? Ya murmushi, Allah da gaske nake, ina son cin tuwo Bilkisu. Ya langabe kai. To ka je ka siyo mana. Ke za ki yi min, zan siyo semo ki yi min anjima. Kam wallahi kada ka sa ma ranka abin da ba za ka samu ba. Zan samu yau sai na ci tuwo kuma ke za ki yi min. Ya buɗe kazar ya cire wurin cinya ya fara ci. Ta yi shiru kawai. Wani kike so, milk ɗin ko strawberry? Kai wanne za ka sha? Ba ni da choice as long as ni dai ciki na zai cika. Ta yi dariya kawai ta ɗauko milk ɗin ta fara sha a hankali. Za ki ci kazar ko kunya kike ji? Ta ƙara ‘yar dariya. Na ci abinci na ƙoshi. Me kika ci? Taliya muka dafa. Za ki min tuwon? Zan maka amma ka bari sai gobe. Yau dai maraice yayi sosai. In siyo semo ɗin? Ina da shi, kar ka damu. Good. Ba za ki ci ba da gaske? Allah na ƙoshi. Zan baki zan bekin baki matuƙar baki sa hannu kin ci ba. Rage min idan na je na ɗaki zan ci da dare. Allah ya raba ki da gardama. Ya ci gaba da cin abincinsa. Mamaki kawai take yi, wa me ya sanya maza ba su da kunya, kamar ya karanci zuciyarta ya kalle ta. Ni ban jin kunyar ki ko? Ta ɗan yi dariya, ya bi kuncinta da kallo. Kin san cewa kina da kyau kuwa? Ta kalle shi da kyau, me kace?
Yayi murmushi, kina son maimaita abin da kika riga kika sani ne kika ji? Hmm, ta ce. Samarin ki nawa? Za ka fara ko? Ana zaman lafiya ka fara tambayoyi marasa amfani kuma a zo a yi faɗa ko? Ba kya so na sani ne? Ina ruwanka da samari na? An faɗa maka irin kace da kowace Jik and Jack. Ya sa hannu ya buge mata baki. Kai kai kai, ta riƙe baki. Sai ta yi ƙwalƙwal za ta yi kuka. Ya harare ta, wallahi yau kika yi min kuka zan baki mamaki. Ke baki da aiki sai shagwaɓa? Gaskiya bana son abin da kake min Anwar. Gaskiya bana son abin da kake yi min Anwar. Ya maimaita yana kwaikwayonta. Karfe nawa zan zo na karɓi tuwo gobe? Zan aiko maka dan Allah, ba sai ka zo ba. Ko ka turo Sadiq ya karɓa. Wani kallo ya jefe ta da shi kafin ya ce, "Why are you pushing me away?" Ba haka bane ba, haka ne. Ba zan zo ba, ki aiko min ya miki ko? Ta murmushi, i, duk ya kware tsokokin kazar ya tura mata ƙasusuwa, ga naki. Ta ɗanyi dariya, wallahi kana da ci Anwar. Yayin ƙura zai ƙara buge bakinta, ta yi baya tana dariya. Tashi mu je kada six ta yi. Na gaji tun da ka gama. Ki shanye tukunna. Tab, ba zan iya ba. Shi yasa ba kya ƙiba. Hmm, kawai ta ce. Wayarsa ta yi ƙara yana duba ya miƙe, please ina zuwa. Ta mishi wani kallo ya nuna mata fuskar wayar. Alhaji Abbas ne kin gani. Ya fice yana dariya, kunya ta ɗan kama ta. Ganin zai fassara ta. Ya ɗan daɗe kafin ya dawo tana ta latsa waya. Ta ji yayi fit da ita. Ba ni na ga suna suwaye samarinki. Aka ƙara kiransa a waya. Ya kalla sai kawai yayi tsoki. Sai ka bar nan ka kira ta ko? Sai bani kawai yayi picking ya sa handsfree. Ya aka yi? Haka ma zaka ce? Baki bani amsa ba. Na ce ya aka yi ne? Jiya an kai maka abinci ka dawo da shi. Tun jiya nake kiran ka, ka ki ɗauka, wa me ya sanya? Na ce ki min abinci? Sai ka ce sannan zaka ce? Ke idan baki da abin faɗa ni ina da abin yi. Ya kashe wayar. Ya kalle ta. Kin yarda yanzu ita ce ke damuna ba ni nake banta ba? Kai ji ni me na ce to? Sai kin ce rigimar ki ai an san ai na santa. Wannan semester din na ganki da wani ƙato, wallahi sai na ci. Maganar ta makale ta zaro ido ya miƙe da sauri. Tashi mu je na raka ki. Ka karasa abin da kake son faɗa. Ya murmushi kawai. Ya ɗaure fuska ta miƙe, ka isa ka hana ni gaisawa da mutanen arziki na a matsayina a nawa to da zaka sanya min irin wannan dokar? Ki ya isa tunda na yi shiru kuma dan Allah ki ƙyale ni. Suka jera suna tafiya. Suna karyo wata kwana su Mufida na tahowa ta tsaya gabansa, kutumar uba, wai kana cikin school ɗin nan?
Kaduna da gasa. Duk ina son ganin falo na da ƙarfe 8, ya tura ma kowace saƙo. Duk sun yi zugum suna mamakin wannan kira. Abinda bai taɓa ba. Ya rage ƙarar TV. A gurguje ba lokaci maganar za ta ɗauka ba. Da farko ina godiya da jin daɗin yadda kowace ke ƙoƙarin faranta min da kuma dagewa wurin kyautatawa. Hakika na ga canji a gidan nan. Allah ya saka ma kowace da mafificin alkhairi. Magana ta ƙarshe, doka ce zan saka na neman shawara ko neman izini ba. Daga yau na hana kowace ziyarar ɗaki na matuƙar ba ita ce da girki ba. Sannan daga yau kada wacce ta ƙara bina ko ta shiga sashen ɗayar ku matuƙar ina ciki. Wannan shine. Ummi kina iya tashi ki tafi, sai da safe. Ya miƙe ya yi ciki. Federal University ka Dutsen Ma. Gaban Bilkisu ya faɗi, ita kam ta tsani fitina a rayuwarta. Ta yi ƙasa da kai tare da wucewa a hankali. Ya ko hannunta ya riƙe gam. Ba Bilkisu da Mufidar ba, duk waɗanda ke wurin sai da suka fiddo idanu waje. Ya sha ya ƙara janyo facing cap ɗinsa ya rufe idanunsa yana kallon kowa ƙasa-ƙasa. Sannan mai da kallonsa ga Bilkisu yana janyo ta baya a hankali yana faɗin. Ya za ki tafi ki bar ni bayan kin san? Amma Anwar ka mayar da ni ‘yar iska. Au dama saboda wannan sillan karan kake mana yawo da hankali? Tabbas yau na gane ma idona. Sake min hannu Bilkisu, ta faɗa tana doka mishi harara.
Ya kamar bai ji ta ba. Ya kalli Mufida, "Kin gama mu tafi?" "Na gama, ai daman ban tsayar da kai ba ko?" Ta faɗa tana huce. Ya ja hannun Bilkisu suka wuce. Ƙwalla suka zubo mata sharar, ta fisge hannunta da ƙarfi. Ya saurin kallonta cikin hula. Yana mai ɗaga kansa sama. "Kuka again?" Ya faɗa yana kallonta. "Ni zaka zubda wa mutunci a gaban bainar jama'a? Ana gani na da kima da mutunci? Ke, wa me nayi?" To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin